Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da zuwa ajin koyon Turanci. Ni ne naku Idris, kuma za mu ci gaba da karatunmu kamar yau da kullum. Sabida haka muna ɗaukan students har yanzu, za ku iya mana magana a WhatsApp domin shiga makarantar nan. Kuma za mu ci gaba bayan sun ɓata lokaci yau ɗin nan. So a yau za mu ɗauki phrase ɗaya wanda shine kamar mene ma sunan shi? Can you help me? Mene ake nufi da can you help me? Can you help me? Can you help me? Kun san abin da wannan yake nufi? Abu ne mai sauƙi fa. Shine za a iya taimaka mini? Za a iya taimaka min? Question mark. Tambaya ne dama. Za a iya taimaka min shine can you help me? Shin ba za ka iya taimaka min ba? Ko kuma za ka iya taimaka min shine can you help me? Taimako kowane kala. So za ka iya taimaka min shine another way of saying a Hausa kenan, da Turanci can you help me? Always ina kawo abu biyu ne kawai. Damuwa na kawai duk yanda ka kalli bidiyo ɗaya, ba wani time da yake taking. Kana kallo ka ɗauki abu ɗaya ko biyu a ciki ka sa shi a cikin ƙwaƙwalwanka. Shikenan ka using ko kuma ka tura ma abokinka ko abokinki ku yi ta using ka haɗa da na baya. To of course shikenan. Abin da nake target kenan. Sai na ɗayan na biyu shine what time is it? Kun ga wannan ma na da muhimmanci. What time is it? Question mark. What time is it? What time is it? Abinda what time is it yake nufi shine wane lokaci ne ko meye lokaci? Wane lokaci ne? Muna da kallon ball da zamuyi. So sai in ce what time is it? Wane lokaci ne? Kun gane? So kamar yau akwai ball ina ga maybe tsakanin Champions League Madrid a wannan. So sai in ce what time is it? Wane lokaci ne? To ya danganta kuma 8 o'clock ko 8:30 time za a faɗa maka. So a nan ka riga ka san wane lokaci ne, ka san kuma can you help me? As simple as that. I hope this will help us. So sai mu haɗu a video na gaba. Ni naku Idris. Ina da students zan lura da su yanzu. Sai mu haɗu a episode na gaba.